Jama'a, barkamu da wayar garin yau Juma'a. Cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji wani binciken hukumar lafiya ta duniya ya yi hasashen cewa kusan mutum miliyan 250 ne za su kamu da cutar corona bana a Afirka. An gari Amurka da cewa tana iya tsunduma cikin wani hunturu mafi muni a tarihin ta gaza inganta matakan yaƙi da annobar corona. Kano da aka sallama daga aiki bisa zargin yin murnar mutuwar mai corona a Najeriya. Dama a lokacin da ya fara samun sauƙi daga cutar.
In ta riƙe mutum, to lallai tana tsananta ƙwarai da gaske. A cikin kwanakin da na yi a ICU, na kwana da safe na tashi da gawa a gabana ya fi sau biyu.
Maji halin da ya shiga. Yayin da hukumomi ke kartar ƙasa da lasar takobin sa kafar wando guda da 'yan fashin daji a sassan arewacin Najeriya, mutanen da har-haren ke shafa na ci gaba da kwana cikin jimami da takaici.
Yau ƙauyawa noma ya buwaye mu, kiwo ya buwaye mu, mahara ne ke zuwa kan masuna, kowane zai zo akalla da mutum biyu ko uku goye, kuma kowanne bindigan shi. A kore dabbobin gari, a zo a ƙone wurare, a kama mutane a tafi da su, a fasa shaguna a tafi dukiyoyi.
Za mu ji ƙarin bayani. Duka amma sai na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Masana kimiyya na hukumar lafiya ta duniya sun ce kusan mutum miliyan a Afirka cikin wannan shekara. Nazarin su wanda aka wallafa a mujallar BMJ Global Health ya ce tsakanin mutum 150,000 zuwa 190,000 ne kuma ke iya mutuwa sakamakon COVID-19 a Afirka. Binciken ya ce mutum miliyan 5.5 kuma harkokin kula da lafiyar da tuni ke fama da cutukan malaria da tarin TB da ƙwayar cuta mai kare garkuwar jiki.
The virus has been slow to spread in Africa compared to other parts of the world, but there are fears that if and when it takes
Wakiliyar BBC ta ce ƙwayar cutar na tafiyar hawainiya wajen yaɗuwa a Afirka idan an kwatanta da sauran ƙasashen duniya. Amma ana fargabar idan ta fantsama, nahiyar ba za ta iya da ita ba. Tuni dai cutar ta kunna kai cikin sansanonin mutanen da rikici ya raba da gidajensu a Sudan ta Kudu. Sama da mutum 300,000 ne yanzu suka mutu a faɗin duniya sanadin coronavirus, kamar yadda alƙalma daga cibiyoyi da dama suka nuna. Fiye da kashi ɗaya cikin huɗu na mace-macen sun faru ne a sauran ƙasashen da cutar ta fi kamari cikinsu akwai Birtaniya da Italiya da Faransa da Spaniya. Haka zalika sama da mutum da 400,000 ne aka tabbatar annobar ta harba a faɗin duniya. Rukunin wasu jarirai fiye da 35 ne da aka haifa ta hanyar uwar goyon ciki a Ukraine ke can an bar su suna tola gigi saboda tarnaƙan da aka sanya na corona sun hana iyayensu zuwa su karɓa. Masu reno da ma'aikatan jinya ne ke can suna kula da waɗannan jarirai sabbin haihuwa a wani otal da ke Kiev, babban birnin ƙasar. Ukraine da ta rufe kan iyakokinta bayan barkewar annobar corona, lamarin da ya sa da wuya iyayen su iya karɓar jariran.
I make a video call with my wife 1 hour to see the baby. It's the only
Uban ɗaya daga cikin jariran kenan, Rafa Ayers, yana cewa na yi amfani da kiran waya na bidiyo da matata don ganin ɗanmu. Abin da zan iya yi kenan na faranta mata rai, akwai wahala. Wasunsu sun samu izini na musamman don zuwa su ɗauki 'ya'yan, amma da yawansu sai dai su gana su ta bidiyo. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Wani mai kwarmata bayanai kuma masanin ƙwayar cutar virus ya yi gargaɗin cewa Amurka na iya fuskantar hunturunta mafi muni a tarihin wannan zamani matuƙar ta gaza inganta matakan yaƙi da annobar corona. Dr. Rick Bright ya faɗa wani kwamitin majalisar wakilai cewa sake bijirowar corona gami da murar da akan yi duk shekara na iya haddasa cutuka da mace-macen da ba a taɓa gani ba. Kafin shugaba Trump ya kore shi daga aiki cikin watan jiya da magungunan yaƙi hana kamuwa da corona. Ya ce an kaskantar da shi ne saboda ya bijirewa ƙoƙarin yayata amfani da wani maganin zazzaɓin malaria da Mr. Trump ya yi ta nacin cewa zai iya kashe cutar.
Shugaba Trump ya bayyana bahasin Dr. Bright a matsayin wani fusataccen ma'aikaci. Gwamnatin Birtaniya ta ce tana buɗe ƙofa don ganin yadda za a koma harkokin ƙwallon ƙafa na ƙwararru a Ingila cikin watan gobe. Da hukumomin ƙwallon ƙafa, sakataren al'adu Oliver Dowden ya ce an samu ci gaba kuma suna duba yiwuwar samun ƙarin kafar da masu sha'awar ƙwallo za su iya kallon wasannin kai tsaye. Ranar 13 ga watan Maris ne aka jingine ga kuma akasarin kulab-kulab da suna da wasa kamar tara a gabansu. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, kuma zan faro shirin ne daga ƙasar China, inda gwamnatin ƙasar ke yin wani gagarumin shiri na gwada dukkanin jama'ar Wuhan, birnin da cutar COVID-19 ta fara bulla a duniya. Wannan sanarwa ta zo ne bayan samun mutum shida a cikin birnin sun kamu da cutar a cikin watan jiya. Hukumomi sun yi alkawarin gwada mutum miliyan 11 cikin kwana 10 tun da farko. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
A ƙarshen watan Afrilu, gwamnatin lardin Hubei ta sanar da cewa tana gwada mutane 63,000 a birnin Wuhan a kowace rana. Amma zuwa ranar Lahadi 10 ga watan Mayu, wannan adadin ya ragu zuwa ƙasa da 40,000 a kowace rana. Akwai cibiyoyin gwaje-gwaje sama da 60 a faɗin birnin, kamar yadda jaridar Hubei Daily ta ƙasar ta rawaito. Saboda haka dukkan waɗannan cibiyoyin na iya gudanar da gwaje-gwaje 100,000 a kowace rana ne kawai. Wataƙila wannan ne dalilin cewa ba za su fara dukkan waɗannan gwaje-gwajen a cikin waɗannan kwanaki bai ɗaya, wanda ke nufin kowace gunduma za ta kammala aikin gwajin a cikin kwanaki 10 daga ranar da ta fara kenan. Sai dai a cewar wani rahoto na kamfanin dillacin labarai na Reuters, zuwa ranar 13 ga watan Mayu, yankuna biyu kawai cikin gundumomin birnin 13 ne suka fara aikin. Babu shakka China na iya samun gagarumar nasara, irin nasarar da ta samu lokacin da ta gina sabon asibiti mai gadon mara lafiya 1,000 a kwana 10. Ko ma dai wace hanya China ta bi, da wuya ta iya cimma wannan burin na gwajin miliyan 11 kacal.
A gaida Sani Aliyu. Idan muka je Najeriya kuma, yau masu cutar corona a ƙasar ya haura 5,100 bayan sake gano mutum 193 a jiya da suka kamu da cutar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce a cikin masu corona 5,162, mutum 110 sun warke kuma an sallame su jiya Alhamis. Yawan waɗanda 1,180. A Legas, jihar da tafi yawan masu fama da cutar, sabbin alƙaluma sun nuna cewa an sake samun mutum 58 da corona ta harba. Haka kuma mutum 46 sun sake kamuwa a Kano. Yanzu akwai masu corona 753 a jihar, ita ma makwabciyar corona 35 ne suka karu. Haka zalika cutar ta yi ajalin huɗu da ta wuce. Yanzu yawan mutanen da cutar ta kashe a Najeriya a hukumance 167. To har yanzu dai a Najeriya, a yau ne ake sa ran za a sake buɗe wasu masallatan Juma'a cikin wasu jihohi bayan da aka ɗauka don gudun yaɗuwar cutar corona. Mahukunta sun gindaya ƙa'idojin kariya waɗanda suka ce wajibi ne aiki da su da sauran wuraren ibada, kamar yadda za ku ji.
Mahukunta a wasu jihohin da ke arewacin Najeriya sun ba da umarnin ne bayan sun gamsu cewa sannu a hankali ana samun karuwar al'ummomi dangane da hanyoyin kaucewa cutar corona, wadda a farkon bullar annobar wasu suka yi ta kaulani game da gaskiyar wanzuwarta. Jihohin Borno da Jigawa na cikin jihohin da suka sassauta dokar hana fita da yin taron, don haka a yau ake sa ran za tsakanin al'ummomin musulmi da ke waɗannan jihohin. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, musulmin jihar su dinga tunawa cewa a wannan lokacin suna fama ne da annoba iri biyu, wato da annobar corona da kuma annobar Boko Haram. Don haka akwai buƙatar su yi amfani da lokutan sallolinsu na asham da tsayuwar dare ko tahajjudi wajen yin addu'ar neman kariya da kuma ƙarshen su. Shi ma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da takwaransa na jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri dukansu sun sanar da sassauta dokar hana fita da yin taro a jihohinsu.
Don haka an ba wa al'ummomin jihohin damar zuwa masallatai da coci-coci, kuma sassaucin ya sa an buɗe manyan kasuwannin dabbobi da ke jihar Adamawa, amma da sharaɗin za a bi ƙa'idojin kariya daga cutar corona.
Ba daidaita ba haɗa kafaɗa.
Shi ma gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya jaddada muhimmancin bin ƙa'idojin kariya a masallatai ta yadda sassaucin zai ɗore.
Kuma za a ba da tazara ta mita 2 tsakanin juna, kuma kowa zai shiga masallaci sai ya sa abin rufe fuska. Limaman sun ba da wurare da aka ajiye ruwa da sabulai wanda wanda za su shiga masallacin za su wanke hannu kafin su shiga, kuma yawancin duk masallacin kafin sallar Juma'a ana masa feshi.
Bayanan da ke fitowa daga cewa suna maraba da sassauta dokar hana fitan. Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu shine babban limamin masallacin Juma'a na faɗin Dutse.
Wannan mataki ne da muna fata ya saisaita halin da al'amura suke gudana a kansa. Tuntuni suna damuwar a ba da dama a yi sallar. To girmama wannan da kuma godiyar da za a yi ta wannan dama da aka bayar shine a ɗauki matakan lafiya din wajen yadda za a haɗu da juna wajen wannan ibada mai muhimmanci.
Sai dai har yanzu ba a sassauta dokar hana fita a wasu jihohin arewacin Najeriya ba ta yadda za su fara zuwa masallatai da sauran wuraren ibada a jihohi irin su Kaduna da Kano. Mahukunta dai danganta jinkirin da karuwar da ake samu ta masu harbuwa da cutar corona, ko da yake akan buɗe waɗansu wurare don ba jama'a damar sayan abin masarufi. Kuma buɗe masallatai a wasu jihohin ya sa wasu malamai a Kano suna jaddada buƙatar ɗaukar irin wannan matakin. Rangamawa babban limamin masallacin Juma'a ne a sabon Kano.
Tintini ma muke buƙatar wannan, ba ma sai wata jiha ta fara ba. A hankalce ma ya aka yi aka saki hanyoyi zuwa kasuwanni, kai akan titi ma cuɗanyuwar da ake yi ya fi na masallaci. Idan aka ban mu mu buɗe masallaci mai sallar Juma'a, sallar tarawih.
Batun rashin bin ka'idojin kariya irin su ba da tazara da sanya takunkumi ko makarin fuska na cikin kalubalen da ake fuskanta a Najeriya tun lokacin da gwamnatin tarayya ta fara sassauta dokar hana fita. Don haka ne ma mahukunta a jihohin da suka sassauta dokar suke cewa sassaucin zai ɗore ne kawai idan masu zuwa masallatai da sauran wuraren ibada suka nuna sun fahimci ka'idojin suka kuma bi su sau da kafa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Injiniya Mu'az Magaji da aka sallama daga aiki bisa zargin yin murna bisa rasuwar marigayi Abba Kyari, amma daga bisani ya kamu da cutar corona, ya zanta da BBC. A makon nan ne dai Injiniya Magaji ya sanya hotonsa a shafin Facebook yana cewa an fito da shi daga sashen kula da masu matsananciyar jinya. Haruna Ibrahim Kakangi ya fara da tambayar tsohon kwamishinan yadda ya ji lokacin da ya kamu da corona.
Mu kuma misali ni lokacin da ta same ni, ta same ni a wato matsanancin hali, irin amai, gudawa, zazzaɓi, har sanda aka kawo ni wannan guri a cikin hali na ranga-ranga. Na zo har na shiga ICU. Wannan idan aka yi rashin sa'a ta haɗu da wani larura a ciki, to in ta riƙe mutum, to lallai tana tsananta ƙwarai da gaske. Cikin kwanakin da na yi a ICU na kwana da gawa.
Wato kamar wurin da ake lura da mutane waɗanda suka shiga
Yawa irin hali.
Matsanancin.
To na kwana da safe na tashi da gawa a gabana ya fi sau biyu. Amma alhamdulillah ni halin da nake ciki yanzu na fito daga wannan matsanancin hali na inda wani lokaci ma sai an taimaka maka da iskar da za ka shaƙa.
To kamar ya ka ji a lokacin da ka kamu da wannan cuta?
Ni dai ta fara min da zazzaɓi ne. Da farko za ka ji kamar ko malaria ce ko tari ne. To amma saboda bayanai da yi cewa da mutum ya ji wani abu daban. To ni na fara ne yayin da wato na shiga wani kamar zan suma. To daga wannan daren sai kuma jikin ya zama kamar ya yi zafi. To sai na kira wa'annan jami'ai na hukuma. Aka zo aka ɗauki sample, to sai suka ba da shawara in yi isolating kaina. To daga kuma nan alhamdulillah sai ma na je akwai isolation center a asibitin Nasarawa kafin result ɗin ya fito. To kwana 2 a asibitin Nasarawa isolation center, result ɗin ya fito, aka tabbatar ita ce, aka kawo ni a lokacin jikin ya yi tsanani ƙwarai.
Wani abu da ya sa sunan kan ce ya karaɗe Najeriya Ne bayan rasuwar shugaban da aka ce kamar ka nuna farin ciki. Menene gaskiyar wannan magana?
Eh, amma ka san akwai kasida na rubuta wacce an buga ta a jaridu, kuma an yi bayani cewa rashin fahimta, wato abin da a lokacin ne magana kai shi ne shi Abba Kyari a matsayinsa na babban ma'aikaci, kuma Allah Ubangiji ya ɗauransa a cikin irin wannan hali na annoba, kamar inda Sheikh Pantami ya faɗa a lokacin jana'izarsa, to duk wanda ya mutu a cikin wannan hali ya yi dace, ya yi shahada. To wannan shine na faɗa, sai ake tunanin kamar ina munna cewa ya rasu. Wannan musulmi ne zai munna mutuwa ɗan adam ma ba wani.
To ai kamar kila in aka lura da yadda aka ga kana ta jere
Yawa, to bayanin na biyun shine shi matsalolin da ofishin shine muke da shawara, don mun daɗe muna bayani akan tsari na demokuraɗiyya. Yana da kyau ofishi irin na chief of staff ƙarfinsa bai zo ya fi ƙarfin ministoci da sanatoci da 'yan majalisar da jama'a suka zaɓa ba.
To kamar a yanzu misali, ganin irin yadda aka dinga cece kuce da kuma halin da ka tsinci kanka a ko akwai wata nadama misali da kake yi?
Ai duk ɗan adam in ya shiga wani hali to ya kamata ya ja baya ya yi sussuka ƙwarai da gaske da na koya. Darasin siyasa, wasu na ma'amala, wasu kuma na rayuwar zamantakewa gaba ɗaya, wanda kuma tsakani ma da mahalicci.
Injiniya Mu'azu Magaji, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano. To wani ɓangare na mutanen da aka gano sun kamu da cutar corona su ne almajirai a wasu jihohi.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, ɗaya daga cikin batutuwan da suka taso a ci gaba da yaƙi da cutar corona shine yadda gwamnatocin jihohi ke kwasa almajirai suna mai da su jihohinsu na asali a matsayin matakin hana yaɗuwar cutar. Sun yi zargin wasu daga cikin irin waɗannan almajirai da aka mayar jihar cutar. Wasu 'yan majalisar tarayya sun gabatar da daga kwashe almajirai.
Abin da ake wa shine kwashi almajiranka an shi ga naka. Me aka yi musu, me aka tare kira dama wannan tsarin a gyara shi, a inganta
shi. Ita ma'aikatar lafiya ta tarayya ta ilimi na almajirai su san cewa yadda za a yi a gyara zai ji daɗinsa.
Koya kuke kallon wannan harka ta almajiranci, kuma waɗanne matakai suka kamata a ɗauka na kawo gyara a cikinta? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Saura minti 13 kan sashen Hausa na BBC kuke sauraron shirin safe. Sauraron mu ko da yaushe, kuma muna wallafa sabbin labarai har da bidiyo. Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya jagoranci taron majalisar tsaro ta ƙasar jiya, wanda ya tattauna kan hanyoyin daƙile matsalolin tsaro sabida tsafin da ke addabar wasu jihohin Najeriya. Shine dai taro na farko tun bayan barkewar annobar corona inda aka tattauna kinan ke fuskantar 'yan bindiga. Malam Garba Shehu shine babban mataimaki na musamman ga shugaba Buhari kan watsa labarai. Ga kuma abin da yake cewa game da abin da hafsoshin tsaron ƙasar suka tattauna da shugaban.
Sun sanar da shugaban ƙasa cewa sun yaye dubbai na sojoji mayaka, wato na 'yan kota kwana, waɗanda za a tura su aiki za su ceci jama'a daga sojojin sama. Sun sanar da shugaban ƙasa sun samu sababbin kuma suna tafi. Wayannan da abubuwa ne da aka ce za a nan sassa da fitina ta gidan al'umma. Shawarar da aka tsaye da shi ne Gwamnatin shugaba Buhari za ta mai da hankali sosai akan wannan fitina ta 'yan ta'adda da kuma masu satar mutane domin karɓar fansa. Ya nemi duka sassan nan na mayaka na Najeriya da su zo masa da me suke buƙata wajen mutum da za su yi aiki da kuɗaɗe da suke da buƙata. Ya ce a shirye yake kanan abubuwa fa dole a tashi a magani.
Malam Garba. An yi taron ne daidai lokacin da mazauna wasu jihohin arewacin Najeriya ke ci gaba da kokawa kan matsalar tsaro da ta'addabi yankunansu. Ga abin da wasunsu suka shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
To mu dai gaskiya kan wannan yanki namu na ƙauyuka na Samun Local Government, Sokoto State, gaskiya muna cikin wani na ha'ula'i. Mun samu kanmu cikin wani yanayi wanda yana da wahala yau ka samu kaman ke samu kanmu cikin wani lokaci wanda idan ba a zo wannan ƙauye ba yau, to gobe za ƙauyen. Yana da wahala a ce an waye gari an kwana an kai hari a wannan ƙauye ba. Yau ƙauyawa mun samu kanmu, noma ya buwaye mu, kiwo ya buwaye mu, mahara ne ke zuwa kan masuna, suna zuwa kan mashin 30, 20 ko sama da haka. Kowane zai zo akalla da mutum biyu ko uku goye, kuma kowane bindigan shi. Ana iya samun ka a kore dabbobin gari, a zo a ƙone wurare, a kama mutane a tafi da su, a fasa shaguna, a tafi dukiyoyi. An waye gari yau babu wanda ke da natsuwa. Mutane sun fara barin ƙauyuka suna koma kan cikin Nijar, wasu suna koma cikin bariki da sauransu. Mutane sun bar gonakinsu, dabbobi an kame an wuce da su. To muna kira ga gwamnatin jiha da sa baki da gwamnatin tarayya a kama mutane ɗauki, because mun samu kamar cikin wani yanayi mara daɗi.
Mu dai nan garin Gusau za mu ce tsaro alhamdulillah, kasancewar za ka ga a kwanakin baya muna fama da 'yan sare-sare masu zuwa unguwa-unguwa suna kwatan waya. To gaskiya dai yanzu za ga an samu sauƙin wayannan barayi sosai. Sai dai harka ci a shekaran jiya akwai wata mata da aka je Samaru jaririn da take shayarwa, mutanen ma suna buƙata a ba su miliyan 20. So kaga sha'anin kidnapping ya ɗan fara kunno kai gaskiya cikin garin.
A yankinmu da ke ɓangaren Dutsen Ma da Safana da Batsari da kuma Faskari a jihar Katsina, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba domin koyi ba da jama'a suna cikin tashin hankali. Ga haka ake samun wannan hare-hare, sai ka ji can baya ga hasobi ake yi. A misali a nan ɓangaren manan Dutsen Ma mai tsari wanda a shekaran jiya ta waccan kani aka kuma kore masu shanu tafi Batsari. Akwai ƙauyuka da dama inda su kuma ake shiga, ba abin da ake yi sai a kashe jama'a a kuma kwashe masu shanu. Haka ake masu wannan cin mutunci. A Faskari akwai ɗan wajen shida, haka ake wannan kashe al'umma ana kuma kwashe masu dukiyoyi da dabbobi. Sai dai addu'a. Muna fatan cewa Allah shi kawo mu sauƙi a cikin wannan al'amari, muna kuma mun mai da al'amari.
Najeriya kenan suke bayani game da halin taɓarɓarar tsaro a yankunan su. To yayin da babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta yi zargin cewa almundahana a shirin ciyar da ɗaliban da ke gaban mahaifansu lokacin kullen corona, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta bara.
Shugaban kasa bai ce maka ana ba zai ce maka ana ci gaba da ciyarwa ba, sai dai ce ana ci gaba da shirye-shirye na ci gaba da ciyar da yara 'yan makaranta idan an koma, sai dai in kun yi quoting nashi out of context. Otherwise babu yadda za a yi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce bayan ya san an rufe makarantu ya ce wai ana ci gaba da ciyar da yara 'yan makaranta. Ba gaskiya ba.
To muna tafa da shirin hantsi. Idan muka je ƙasar Habasha kuma, annobar corona ta Agusta mai zuwa. Zaɓukan su ne na farko ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Abiy Ahmed, wanda ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya. Mr. Abiy ya fara aiwatar da sauye-sauye a ƙasar da ke fama da rikice-rikicen ƙabilanci da na addini, kuma ɗage zaɓukan ya fara jefa shakku da damuwa a zukatan 'yan adawa. Kidan Yibeltal daga Addis Ababa.
Lokacin da Majalisar Dokokin Habasha ta ɗage zaɓukan 'yan majalisar dokoki saboda cutar corona wanda aka shirya yi a ƙarshen watan Afrilu, dama ƙasar na cikin dokar ta ɓaci na hana tarukan siyasa. Ga 'yan ƙasar ta Habasha da dama, zaɓukan su ne babban jigon kawo sauyin siyasa wanda ya faru tun a 2018 lokacin da Abiy Ahmad ya zama firaminista. Sai dai wasu ƙungiyoyin 'yan adawa na ganin ɗage zaɓen wani yunƙuri ne na ƙwace iko. Jawahar Muhammad babban jigo ne a jam'iyyar adawa ta Federalist Congress.
Possibility of transition to democracy is very slim. They are going to use
Wannan tsarin demokuraɗiyya gadan-gadan 'yar ƙalilan ce, domin za su yi amfani da majalisar dokoki da ta tarayya inda suke da gagarumin rinjaye wajen amincewa da za su tsawaita wa'adin mulkinsu.
Political activities.
Tun kafin barkewar cutar corona akwai zarge-zargen tauye haƙƙoƙin jama'a. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Amnesty International sun fitar da rahoton kama 'yan jarida da kuma 'yan adawa. William Davison wani mai sharhi ne a ƙungiyar Crisis Group.
Fairly sort of prevalent complaint.
Korafin cin zarafin 'yan adawa, kuma korafin na fitowa ne daga wasu ɓangarorin 'yan adawa daban-daban. Zarge-zarge na kama mutane da hana buɗe ofisoshi da hana taruwar jama'a. Duk abin da a shirya yin zaɓen gaskiya ba.
The ground for a free and fair election.
Ana ci gaba da turka Habasha sakamakon famar da ake yi da annobar corona. Jam'iyyar TPLF, wadda a da ke cikin ƙawancen jam'iyyun da suka kafa gwamnati, amma kuma daga bisani Prime Minister Abiy ya fitar da ita daga ƙawancen, ta yi barazanar gudanar da nata zaɓen a yankin da take gudanar da mulki. Ne Prime Minister Abiy ya tattauna da wasu shugabannin 'yan adawa inda ya jaddada
ተገን አድርጎ የማፈን ሳይሆን ያን
Ba saboda dokar ta ɓaci da gwamnati ta saka, ta yi haka ne don tauye hakkin wasu, amma sam ba haka ba ne. Maganar ita ce, ba wai an yi amfani da wannan dokar ba ne don tauye hakkin wani ba.
ገንዘቡ የሚያስፈልገው ሁለት ቦታ መጫወት አይቻልም።
Gwamnatin shugaba Abiy na fama da rikice-rikicen kabilanci a sassan ƙasar Habasha da taɓarɓarewar zamantakewar jama'a da kuma matsalar tsaro. Ɗan lokacin da ya kwashe yana mulki.
Fassarar rahoton a Kalkidan Yibeltal kenan daga Zahraddeen Lawan. To yanzu kuma bari na haɗa ku da Muhammad Abdu Maman Skifa don jin labarin wasanni a takaici.
A yau Juma'a ne tsaffin zakakuran 'yan ƙwallon ƙafar tawagar Netherlands suka cika shekara 50 da haihuwa. Frank da Ronald de Boer sun yi fice a ƙwallon ƙafa a duniya bayan da suka lashe Champions League a Ajax Amsterdam da kuma kofin La Liga a Barcelona. Haka kuma tagwayen sun buga wa tawagar ƙwallon ƙafa ta Netherlands gasar cin kofin duniya. A gobe Asabar kakar ƙwallon ƙafa ta bana ta Bundesliga kar a mako na 20 aka dakatar da wasanni tun cikin watan Maris saboda ɓullar cutar corona, kuma mutum 300 aka wasa don gudanar da gasar. Ba su zuwa rukuni uku ɗauke da mutum 100 kowanne. Mahukuntar gasar Bundesliga sun ce sun ci fitar da waɗanda za su koma buga ƙaramar gasar. Haka kuma ragewa 'yan wasa gaji. Ana kuma sa ran karkare Bundesliga ta bana ƙarshen watan Yuni ko kuma farkon watan Yuli domin a samu waɗanda za su wakilci gasar zakarun Turai ta baɗi.
A sunana Salman Hussein da Alhaji Diop. Eh, wato a gaskiya ni dai na ji daɗin dawowa harkan ƙwallon kafa kuma ƙwallon kafa da Germany suka yi, domin wannan ya gwada mana cewa an fara samun sauƙin ciwon kenan a duniya, ba kamar yadda muke jin labari ba. Kuma ina fata sauran ƙasashe ma irin su Ingila, su Faransa da musamman ƙasa ta Najeriya, su ma Allah zai kawo mana sauƙin wannan abun dan a dawo komai ya ci gaba, komai ya ci gaba da gudana kamar da aka saba insha Allah.
Daga ƙarshen shirin mai hada damben boxing ɗan Birtaniya Eddie Hearn ya ce ya ƙagu ya sake kallon damben Mike Tyson. Sai dai kuma wani batu da ke damunsa a rai shine ko ya dace ɗan shekara 53 ya dambe. A shekarar 1986 Tyson mai shekara 20 a lokacin ya zama kambun duniya bayan da ya doke Trevor Berbick sau biyu ta tsawo yana atisaye dawo don ba kwanan nan domin tara kuɗin da za a
To.
Iyakar shirin safe kenan, amma nan da minti 30 Muhammad Abdul Tudun Wada zai dawo a cikin shirin hantsi. A madadin Sani Aliyu wanda shine haɗa shirin, Daniel Oche ya haɗa sauti. Ni Muktar Adam Bawa ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.